Ka yi irin wannan zargin a baya lokacin a NHIS, kana ganin cewa irin waɗannan mutanen, kamar yadda ka faɗa yanzu, suka hana kama samun damar shi zama da shugaban ƙasa akan matsalolin da ka gano. Kana ganin akwai wanda suke cin moriyar wannan abu? Su suke cin moriyar abin?
Sun san kansu. Kuma alhamdulillahi, ni na samu na zauna da shugaban ƙasa, na gaya mashi komai tun sadda ana yaƙin na farko.
Kai da shi ka gaya masa?
Kwarai, ɗaya da ɗaya, daga ni sai shi sai Allah da ya yi mu. Na gaya mashi kuma na ba shi takarda ya gani. Dan gobe kiyama ba zai ce bai sani ba. Na sauke nauyi.
Wani mataki ya ɗauka?
Abin mataki yau gashi nan, gashi nan yadda ake. Wato shugabanci na ƙasa, wallahi tallahi, duk mai neman shugabanci ya roƙi Allah, ya Allah ka bani mutane nagari wanda za su zauna, in na ba su aikin nan za su yi aiki da gaskiya kuma za su kare mani mutunci. Don ba za a taɓa tuna da wani minista ba ko CBN gabana ko wani Garba Shehu bar har gobe kiyama kullum za a tuna cewa an yi wannan ɓannan lokacin gwamnatin President Muhammadu Buhari. Shi yasa muke ta ɗaga murya. President Muhammadu Buhari daga Katsina yake, gazawa shi gazawan mu ce. Shi yasa muke ɗaga murya tun da farko. Amma 'yan barandan shi da ke 'yan fada da ke blocking ba san kowa ya ji. Wato gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata, kuma sun daɗe sun ɓata, ba su bin gaskiya.
A baya bayan nan akwai ƙididdiga da hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasa ta fitar, wato NBS kenan, inda ta ce akwai sama da mutum miliyan 133 da ke cikin yanayi na talauci daga cikin adadin fiye da miliyan 200 na Najeriya. Ya ka kalli wannan rahoto na ita wannan kuma ta gwamnati?
Yawwa, wannan hukuma kamar yadda ka ce ta gwamnati ce. Ta fito da abin nan wata 2 da ya wuce a Oktoba cewa a Najeriya yau akwai mutane miliyan 133, wato 95% na 'yan Najeriya waɗanda suke wanda talauci ya masu da'ira. Talauci ya masu da'ira. Wa'annan abubuwan an duba samun kiwon lafiya, ilimi, da talauci yake da abubuwa da yawa. Ina son jama'a su zauna su natsu su ji wannan magana. Wannan gwamnatin President Muhammadu Buhari su ne suka ce mana duk shekarun nan 8 kullum. Kuma na sha jin President Muhammadu Buhari yana karantawa a jawaban shi, kuma shi mataimakin shi Vice President Osinbajo shi ma yana faɗi cewa duk shekara a cikin shekara 10 za su riƙa fidda miliyan, cikin shekara 10 za su fidda miliyan 100 daga cikin ƙangin talauci. To yau sai Allah ya nuna mana cewa yau 'yan watanni, wata 6 kafin su tafi, cewa ashe ma mutane 133 suke cikin wannan da'irar ƙangin talauci a Najeriya cikin mutane miliyan 102.